Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 141. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Kalaman Junaid ɗin ne suka shiga maimaita mata kansa a ƙwaƙwalwa. Tamkar yanzu ne yake faɗa mata su. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Lallai kin yi kuskure, Kamila. Babban kuskure ma kuwa na cin amana ta. Amma ki sani kuma ki shirya. Ɓadda Junaid a wannan duniyar tamkar kin kashe maciji ne baki sare kanshi ba. Domin akwai ajiya a duhunki a hannuna da ke a karan kanki ma ba za ki taɓa iya hasaso menene ba. Har sai a lokacin da ke za ki koma cikin duhun. Maza je ki, je ki da iya gudun da za ki iya yi, ki taka irin taki rawar da yadda kike so. Ni kuma zan dawo a gaɓar da ƙafafuwanki da gangar jikinki har ma da zuciya da ƙwaƙwalwa suka gaji. Don kin fi kowa sanin Junaid baya barin bashin gaba. Dum kanta yayi, zuciyarta na rawa da bugawa. Don a wancan lokacin san bata ɗauki kalamansa da wani muhimmanci ba. Don a wancan lokacin san bata ɗauki kalamansa da wani muhimmanci ba. Face cika baki da kirarin banza irin na wanda aka ci wasa. Amma sai gashi a yau fa tamkar kalamansa na neman kama da hanyar tabbata ne. Kai ina, hakan ba za ta yiwu ba. Ba ma zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai idan a cikin yaran Junaid ɗin ne wani ke son yi mata barazana da son tatsar ta kuɗi, tun da gashi ya ambata a yanzu. To aiko za ta nuna ma kowane ne ita ɗin ba ƙaramar 'yar wasa ba ce. To amma kuma menene ya alaƙanta yarinyar nan Manal da waccan ajiya a duhun nata na tsawon shekaru da babu wani mahaluki da ya sani? Hoton nan dai na Manal ne, tabbas ita ce ta ba da shi da maman Sahiba da Hajiya Turai a lokacin da suke so a yi musu aiki. Kuma idan bata manta ba, a lokacin Hajiya Turai ce ta haɗa su da yaron da zai yi aikin. Da lokacin suna zaune a Lagos, sun zo ganin gida ita da mijinta da Nuratu da za ta girmi Manal kaɗan. Kasancewar ba su san wa za su samu ya musu yanda suke so ba, saboda gudun me zai je ya dawo, sai Nana ta ce bari ta shawarci Hajiya Turai ɗin. Dan ta san ita ma 'yar ƙunar baƙin wake ce. To bayan sun tattauna da Hajiya Turai ɗin, shine ta zo wajen biki da saurayin da zai yi kusan sa'a da AA a lokacin. Ta ce ɗan ƙanin mijinta ne. Ta ce ya zauna a wajen su Fauzan har a gama biki, don sun san AA ba zai shiga harkar shi ba. Dan shi babu ruwansa da kowa sai Manal. Fuskar yaron ce ke son dawo mata, amma ta kusa tuna shi da kyau. Sai ta tunanin duba hoton ranar. Closet ɗinta ta nufa ta buɗe wani box don tun suna asibiti ta kiran Haule. Ta ce ta kulle mata ɗakinta saboda hotunan. Haule na jin hakan ta gane. Sai ta kwaso hotunan daga inda ta ɓoye ta ajiye mata su a saman gado, sannan ta kulle ɗakin. Ko da aka sallama su suka dawo gidan, bata yadda an buɗe ɗakin ba. Shi yasa ta zaɓi yin jinya a ƙasa. Sai jiya ta shigo da kanta da za a yi mata shara ta kwaso ta ɓoye sannan. Shi ne yanzu ɗin ta ɗauko sa inda ta ɓoye. Hotunan matashin yaron ta ciro, ta mai da sauran ta ajiye. Bakin gado ta dawo ta zauna ta zuba masa ido. Tsawon lokaci zuciyarta na tabbatar mata shine, wani sashi na cewa a'a. Da ta ga dai tana neman rikicewa, sai ta kiran maman Sahiba a waya. Ta ce ta shigo ta same ta a ɗaki. Babu jimawa maman Sahiba kuwa ta shigo kusa da mami ta zauna. Ita ma ta yi zaton sirri za su yi. Amma sai ta ga mami ta miƙa mata hoto. Amsar hoton tai tana kallo tsawon mintuna, ta ɗago tana kallon mami. Anti, waye shi? Numfashi mami ta furzar sannan ta amshi hoton ta ce mata, za ki iya tuna fuskar yaron nan da Hajiya Turai ta kawo ya mana aiki a shekarun baya? Jim maman Sahiba ta sai kuma ta ce mata, kai, ai shekarun da yawa anti. Kuma kin ga yana gama aikinsa ai mu ba mu sake ganin sa ba. Amma mu ga hoton nan, Allah kamar shi fa a nan. Ta jima tana kallon hoton sai kuma ta ɗago da sauri ta kalli mami ta ce, kai, wallahi anti yaron nan shine, ina kika samo wannan hoton? Da sauri anti ta ce mata, kin san shi ne? Kin tabbatar shi ne? Maman Sahiba ce ta kalle ta sosai ta ce mata, Allah babu kokwanto shi ne. Kuma a kira yayi Turai. A ita dai ba za ta manta ba tunda ita ce ta kawo mana shi.
Amma tabbas yaron nan shine Ra'is. Sosai zuciyar Mami ta shiga karkaɗawa. Amma sai ta ce, "Ok, bari dai a sake tura mu Hajiya Turai ɗin su sake tabbatarwa ko?" Da yi magana tana ɗaukar wayarta ta ɗauki hoton. Da WhatsApp ta tura mu Hajiya Turai kafin ta yi kiranta a waya. Sai dai har ta tsinke ba ta ɗaga ba. Sai kira ta yi nan ma ba a ɗaga ba. Sai ta ajiye wayar ta juyo ta kalli ƙanwarta da faɗin, "In me bi ba ta kusa, na san in ta gani za ta kira." Maman Sahiba ce ta kalli Mami ta ce mata, "Haka ne. Amma anti, me ya kawo kuma wannan zancen yanzu? Ko dan an ce yarinyar nan bajin ce. Ke ba kya ganin duk shiri ne kawai don su wanke yarinyar? Ko bayan waccan maganar kin sake ji sun tada maganar? Washe gari ma dangin nasu ba tafiya suka yi ba? Ba su zauna da Ajwat ɗin ba kamar yadda suka ce za su yi." Kai Mami da ke kallonta ta jinjina, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Haka ne duk zancen ki, Nana. Amma akwai abin da na sani game da mutanen wannan family ɗin da ke baki san shi ba. Dama kai tsaye ba za su zaunar da shi su tambaye shi a lokacin da kike zato ba. Sai sun gama munafince munafincen su kin manta da al'amarin sannan su dawo da shi. Haka kawai kuma nake jin a jikina bincike suke yi. Don haka dole ne mu ma mu dawo da tunaninmu baya akan duk wanda ke da alaƙa da aikin a wancan karan, mu binciko shi mu san ina yake a yanzu. Me yake yi? Musamman shi yaron da ya aikin da kuma dakta sai makwabciyarmu." Kin gamsuwa maman Sahiba ta ce, "Kuma tabbas haka ne. Sai yanzu na dawo hankalina. Wallahi duk zatona sun bar zancen ne. Amma abin na matuƙar damuna a zuciya. Ta ya za a ce ba a yi ma yarinya nan fyaɗe ba bayan shi Ra'is ɗin ya tabbatar ya yi? Shi yasa ma shi Ajwat ɗin ya ari laifin ya ɗaura ma kansa don a bar shi ya aure ta." Mami ce ta kalle ta ta ce mata, "Nana, zuciyata ta fara bani akwai abin da ya kamata mu sani. Ni na haifi Ajwat, na san shi, na san halin wannan yaron. Wallahi wallahi hatsabibi ne na gaske. Babu abin da ya baro na ubansu. Shi yasa kika ga ina kaffa kaffa da lamarinsa. Na kuma fito na bayyana masa wacece ni kai tsaye ba kamar sauran ba. Idan kin san kalmar Bahaushe ta tamkar kaki kai ka ajiye, to haka ne tsakanin Ajwat da ubansu. Tamkar yayi kaki ne yayi ajiye. Da ban bayyana masa wacece ni akan waccan banzan matar ba, shine zai fara gano ni. Amma yanzu hakan da ne tamkar na kama lagonsa ne. Tsawon shekaru bai iya faɗa ba. Duk kuma wata hanyar da wani zai fahimci ni ɗin wacece, hatta da ‘yan uwansa, cikin toshe ta yake. Wannan shine dalilina na yin garkuwa da shi." Sosai maman Sahiba ta fahimta, ta kuma gamsu da bayanan Mami ɗin. A ƙasar ranta kuma tana jinjina mata da jin lallai dole ita ma ta sake shiri kenan. Dan ‘'yar uwar tata ba kallon lasa ba ce ashe. Kar ma ya zamto tana mata kallon kitse ne, ita kuma tana mata na rogo. Daga ƙarshe maimakon ita ta ajiye ta a duhu, ita sai ta ajiye ta. To ita ma dai mamin a ɓangaren ta kusan kalar tunanin nata kenan. Dan dariya take a cikin ranta da faɗin, "Nana kenan, a zatonki ba kallon ki nake ba? Dukkan wani kai kawanki a tafin hannuna kike yi wallahi. A tunaninki amfani kike da ni wajen cimma burinki akan ‘ya'yana da dukiyarsu. Baki san ni ce nake amfani da ke ba wajen cin nawa burin. Amma mu je zuwa, dan irin wasan na burge ni kuma yana min daɗi." Ni kwa na ce babbar magana. Wannan shi ake kira da ainihin ajiya a duhu. Wa ya ga biri ya ga ayaba. Wannan shi ake kira kana min kallon biri ina miki kallon ayaba. Wa ya ga kifin biri ya ga ayaba. Ayaba ta gan shi. Kuma je zuwa mutane na. Yanzu ne za mu warware ainihin ajiyar a duhu. A nan kuwa babban yaya ne ya samu Ummu da batun Amira dai yau kai tsaye. Matuƙar mamaki ya kama Ummu. Farin ciki kuma ya mamaye ta har idanuwanta na tara ƙwalla. Ta kamo hannun babban yaya cikin nata. "Fadil, da gaske kake wannan maganar?" Murmushi babban yaya ya cike da kulawa ya ce mata, "Ummu, girmanki da kimarki ya wuce na zo miki da kalmar wasa a wannan bigiran. Na ce zan rabu da Sahiba kun hana ni ke da Abba. Ni kuma na gaji da banzayen halayyar yarinyar nan gaba ɗaya. Shi yasa na ga kawai gwara na yi irin na Fauzan kawai na ƙara auren. 100% kuma na gamsu da tarbiyyar Amira.
Na kuma tabbatar zan sami yadda nake so. Hakan kuma da zan masahiba shi ne zai zama hukuncin laifinta har na ji na huce. Ummu ce ta riƙe hannun shi ta ce, "Alhamdulillahi. Fadil, Allah yi maka albarka. Na kuma baka goyon baya 100%." Murmushi ya shi ma ya ce, "Na gode Ummu. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana mai albarka. Allah ya ci gaba da tsare mana ke. Allah ya ci gaba da dabaibaye ki da farin ciki da kwanciyar hankali." Shafa kanshi ta ce masa, "Tare da ku baki ɗaya Fadil. Allah ya muku albarka. Ya sa kuma a ce gwara da aka yi. Yanda auta ya samu farin ciki haka nake fatan kuma na gan ku kai da Fauzan." Yar dariya babban yaya ya kana ya kalli Ummu ya ce mata, "Ayi Ummu, autanki kam sai dai mu ce alhamdulillahi. Kina ganin wata ƙiba ma da yake yi ta sati 3 kacal da tarewa. Idan na ga yana murmushi sai ne ta kallonsa." Dariya ita ma Ummu ta kana ta ce, "Kai ma haka nake fata ne ta ganin wannan murmushin a fuskarka. Don haka ma ni ba zan iya haƙuri ba, yanzu zan je na samu Hajiya Shuwa. Idan zai yiwu ma wallahi a haɗe da na Fauzan nan da sati 2 kenan. Dama ita ma Hajiya Shuwan ta same ni akan Maimun. Amir ya same ta da batun yana son Maimun ɗin. Ka san abin nasa ya fara sauka kwana biyun nan, jiya ma matar ta tafi gida wai ta yi yaji." Fadil ne ya murmushi ya ce, "Ikon Allah. Ummu, dama shi komai lokaci ne. Musamman irin wannan sihirce-sihircen. Haba, shi yasa na kwana 2 ya koma fita aiki? Sannan kuma zai tsaya mu gaisa yana wani duke-duken kai? Dan jiya da magariba har gidan nan ya shigo neman Fauzan. To kin san ɗan naki akwai sauƙin kai. Amma idan ya birkice ya fi kowa daro. Sai cewa mai gadi ya ce baya nan." Dariya Ummu ta yi tare da faɗin, "O ni Fadima, wato Fauzan ko? To ka bar ni da shi, zan zauna da shi. Ai tun da ya dawo sai ya haƙuri komai ya wuce, tun da dai mun san ba yin kansa ba ne." Dariya Fadil ya kana ya ce, "A to ya kamata dai Ummu." Kamar yadda Ummu ta faɗa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta samu Hajiya Shuwa da batun babban yaya. Ya subhanallah. Farin cikin da baiwar Allah nan ta nuna har sai da Ummu ta yi mamaki. A take ta ce wallahi ko yau Fadil ya shirya ta yi da ɗaura masa aure da Amira. Ko da Amira ba ta so kuwa. Balle dama ta ga kwana 2 wani mutunci na yawaita a tsakanin Amira da babban yaya har tana ta mamaki. Ashe ashe sun san me suke kullawa. Shi ma Abba a ranar Ummu ta bashi labari a waya. A mamakin ta shi ma farin ciki sosai ya nuna. Har da tabbatar mata washe gari zai dawo gida. Dariya ma abin ya dinga ba ma Ummu. Dan ta fahimci gadangan nata ya huce kenan. Yajin da aka yi musu kuma ya ƙare. Aiko ya ƙare ɗin. Dan washe gari sai ga Abba ya dawo. E'e ne je ɗauko sa a airport shi da Arke da sassafe. Ita Ummu ta zata Abba ya sanar ma Mami. Tunda da daddare suka yi maganar washe gari kuma sai gashi. Ita ma bata san da sassafen zai dawo haka ba sosai. Dan bata san ma E'e ya je ɗaukarsa shi da Arke ba. Tunda Arke ba nan yake kwana ba, yana gidansa da ke cikin asibitinsa shi da matarsa. Sai dai kusan kullum Nuwaira tana nan gidan saboda laulayi. E'e kuwa yau weekend ba ta yi tsammanin ganin idanuwansa da wuri ba sam. A lokacin da su E'e ke shigowa da Abba gidan ne kuma su Mami ke can suna tattaunawa ita da maman Sahiba akan batun hoton Ra'is. Suna kuma tsumayin kiran Hajiya Turai amma shiru. Sai kawai ga Sahiba tamkar an je hota tana sanar musu ga Abba can ya dawo. Mamaki kam ya kama Mami da Nana. Amma sai mamun bata ce komai ba tunda ta san me ke faruwa tsakaninta da Abban. Ko da maman Sahiba ta ɗauko zancen ma sai ta basar ta hanyar ɗaukar waya tana faɗin, "Bara dai na sake kiran Hajiya Turai, ko ina ta shiga haka?" Duk kiran da mami ke ma Hajiya Turai akan idanunta ne. Dan lokacin tana jikin Sille kwance ya gama sille ta tas. Yau kwanan su 2 a gidan tare da ita. Shi yasa dama take son tura Nura ta gidan su mami don ta fi samun isasshen lokaci da Sillen. Cikin ɗan yamutsa fuska ta nuna ma Sille fuskar wayar tare da faɗin, "Mamarka fa ta daman. Ma ba zan ɗauka ba don na san so take ta ce Nuratu za ta dawo gidan nan. Ni kuma bana buƙatar hakan, ban gaji da kai ba." Cike da iskanci Sillen ya yi dariya tare da faɗin, "Ke dama kina gajiya da ni ne?
Shekaru sun ja amma kina ƙara kangarewa. Ya kamata ki ɗaga ki ji menene. Kin san daren jiya na tura mata saƙona, na san kuma ya riske ta zuwa yanzu. A nawa hasashen ta zurfafa tunani akan hoton da na fara tura mata. Tana son sanin menene alaƙanta hoton matar ɗanta da sauran hotunan. A nan ne za ta fara tuna wane ne ɗayan hoton shi ma. Hajiya Turai ce ta kalle shi sai kuma ta ce, "Eh, kuma fa haka ne. Ai bara ma na duba WhatsApp, tun ɗazu kuwa na ga kamar ta turo min hoto kafin kiran ma." WhatsApp ɗin kuwa ta shiga, sai ga hoton Ra'is. Da mamaki ta ce masa, "Baby na, kaga kuwa hasashenka yayi daidai ko? Waya aka yi kasan matan nan haka da yawa ne?" Muntsini mai zafin gaske ba ta cike da bakar mugunta sai da ta yi ƙara, kafin cikin raɗa ya ce mata, "Eh, kar fa ki manta ita ɗin uwata ce. Sannan irin tunaninta gare ni ki kula, ita ɗin surukarki ce fa." Hajiya Turai ta san halinsa sarai, don haka ta yi murmushin yaƙe kawai. Shi kuma ya ɗauki taba yana kunnawa da faɗin, "Ki ce mata shi ne wanda take tunanin. Idan ta tambaye ki yana ina yanzu, ki ce ta tambayi ɗanta Ajwat." Cike da mamaki Hajiya Turai ta ce masa, "Amma baby, me yasa zan yi hakan?" Kallonta ya sosai sai kuma ya ce, "Eh, saboda hakan na tsara. Don komai na wani ina bin sa daki-daki ne, ke ma eh kin sani ai." Kanta ta jinjina masa tare da faɗin, "Ka yi haƙuri, na fahimta." Banza ya mata sai kuma ya ɗaura mata tabar a baki, dole ta zuƙa. Ai kuwa tari ya sarƙe ta dan bata iya sha ba. Sai idan ya so yi mata mugunta ne yake sakawa ta sha dole ko ƙwayoyi. Ai ko tari take yi sosai, idanuwanta sun yi jajir. Ya kuwa shiga ɓalɓala dariya cike da tsantsar mugunta har kifawa yake. Ni kuwa na ce kai jama'a, Allah ka raba mu da faɗuwar baƙar tasa. Ga kuma wata sabuwa.
Ina masu fama da matsalar buɗewar gaba, musamman wanda suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da sirrinki, wanda idan kika yi amfani da shi to ba kya buƙatar ɗinki. Yana matse gaban mace, yana maganin ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba da sauran matsalolin da suka shafi gaban mace, musamman masu fama da matsalar sanyi, masu cewa duk maganin da na sha ni baya min aiki. To ki yi amfani da sirrinki ki sha mamaki. Ina matan da suke fama da matsalar rashin sha'awa, to ki yi amfani da sirrinki. Ƙila a ranar ke za ki nemi oga a shimfiɗa, yana ƙara mana jin daɗi wajen mu'amalar aure, musamman masu cewa ba sa gamsuwa a shimfiɗar aurensu. Sirrinki wani sirri ne da muka tattara da yake ɗauke da sirrika na gyaran gaban mace, musamman matan da suke da kishiya. In dai kina amfani da sirrinki, ko da kishiyarki tana da sanyi, to ba za ki ɗauka ba, saboda ba kowace mace ba ce take gyara. Sannan in dai kina amfani da sirrinki, ko da kin yi amfani da banɗaki mara tsafta, to ba za ki ɗauki infection ba. Duk inda ake ɗaukan infection, ke ba za ki ɗauka ba. Sannan duk magungunan da za ki amfani da su na mata, in dai baya miki aiki, to ki yi amfani da sirrinki. Sirrinki sirrinsa ba zai faɗi ba. Sai kin gwada sannan za ki ba da labari. Sirrinki mai jego ko kuma amarya za ta iya amfani da shi, musamman zaurawa da suke buƙatar yin aure, ko kuma budurwar da ta samu matsalar fyaɗe tun kafin ta kai ga yin aure, take buƙatar ta dawo da budurcinta, za ta iya amfani da sirrinki. Yana matsi, yana saukar da ni'ima, sannan akwai mallaka. In dai namiji ya yi amfani da ke bayan kin yi amfani da sirrinki, to daga ranar babu wata macen da za ta ƙara gamsar da shi a shimfiɗa idan ba ke ba. Sirrinki a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar sirrinki za su iya tuntuɓar mu ta nambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199 ko kuma 08163923333. Sai kun zo.